Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Za mu je daga Kaduna State, Nigeria. Update ne na election 2023 Nigeria kenan, presidential, akwai gubernatorial, akwai kuma wato senatorial da sauransu, House of Representative da local elections nan duka. Cikin Nigeria ana ciki, an je an vote wasu wuraren da har yanzu nan ana cikin wannan processing nan, wasu wuraren kuma wai ana kidayawa. Mu je right away a correspondent na Qibla FM, Malam wato Muhammad Kabir Khalil. Assalamu alaikum, Malam Khalil.
Wa alaikum salam, barkanku da wannan lokaci.
Barka ka dai, ya kake, ya kuma family?
Lafiya kalau, alhamdulillahi.
Malam Khalil, yau an je an jefa kuri'a, na ce ka kuma ka jefa naka, ka vote. In ka vote ne, wani lokaci aka buɗe wannan inda ka jefa nakan nan? Wani lokaci ne kuma me ka shaida wurin nan yau? Na'am.
Ok, kamar ni dai a mazaɓan da na yi zaɓe na, an fara zaɓe da misalin ƙarfe 8:40 da wani abu. So an fara zaɓe ƙarfe 8 da wani abu, sannan kuma an rufe zaɓe a wuraren ƙarfe 3 na rana PM kenan.
Na'am.
So sannan kuma akwai guri, akwai other polling units da na observing a under area din da na yi zaɓe na, wanda wasu ba su fara da wuri ba saboda yanayin jinkiri na ba da kayan aiki da dai sauransu. But amma dai as soon as possible su ma bayan sun samu komai da komai sun fara aikin sa kan lokaci, kuma har amin zan ce a lokacin da suka samu daman farawan kuma har sun gama shi zuwa wannan matakin da ake kai.
Brilliant. Ya da ka describe wannan turnout nan, mutanen da suka fito, adadin su compared to previous election, mu doke shi 2019 compared to this year. Ya da ka describe wannan turnout?
Yeah, gaskiya around all my area, what happened for the people su fito su yi zaɓe, gaskiya zan iya cewa there is not discouraging. Sun fito sun yi zaɓe sosai kamar yadda ake fito a baya. Gaskiya zan iya cewa kamar yadda ake fito a baya mu a nan jihar Kaduna, a kuma area da nake. So gaskiya an fito an yi zaɓe sosai, ko ina an fito. Gaskiya ba kafin ka ga wani akwati da za a ce maka mutane ba su fito sun yi zaɓe ba, gaskiya zaka da
Na'am.
gaskiya a area din da nake, musamman ma mata sun fito sun yi zaɓe sosai gaskiya.
Mata, wow, mun ji the same update from Yobe kuma, wai mata sun fito da yawa. Daga Kaduna kuma kace mata sun fito. Na'am. Menene abin da kake gani yasa mata suka fito da yawa haka nan?
Kai, mata sun fito da yawa.
Menene abin da kake gani ya fito da su?
So ina tsammanin da yawa yawa ka san mata have compassion than women. Suna da tausayi da sauransu fiye da mu maza. Ta yiwu su sun fuskanci yanayin da ake ciki da sauransu, ila sun fi jin tausayin al'umma ne akan halin da ake ciki da dai sauransu, yasa suka fito su yi zaɓe, ko kuma mazajen su suka encouraging din su akan su fito su yi zaɓe. Amma dai gaskiya what I observe is mata sun fito sun yi zaɓe more than males gaskiya.
Beautiful. Muna sauraron Qibla FM, suna na Fuad Umar, correspondent mu Muhammad Kabir. Malam Muhammad Kabir yana nan daga Kaduna State, Nigeria. Na'am, kuma waɗanda suka fito kuma wai akwai yan sakiya-sakiyan nan. Su yan sakiya-sakiyan nan kuma wai sun fito da yawa. Da su da wanda yake sun manyanta, wasu wa suka fi yawa cikin crowd?
Eh, yan tsakiya tsakiya, kamar misali daga wanda suke daga age ɗin 18 to 30 kaza kin 35 irin 40 ko yaya?
Na mu doke shi ta wannan range nan. Su da Na'am.
Okay, wannan range din. Yeah, gaskiya compared to manya, gaskiya su sun fi fitowa compared to manya. Yes, mu dai a area, duka area inda naka yi nake kuma nake na observing haka na dan gaggade abubuwan da suke faruwa, gaskiya people within age, youthful age, which is from 18 to around 40 to 45, gaskiya sun fi fitowa zaɓe akan dattawa.
Wasu sun ce wai in dai wannan matasan suka fito da yawa, wai ya advantage younger candidates kamar su wato Kwankwaso da kuma Peter Obi. In ji wasu. Me kake jin a bakin wannan matasan nan? Wa kake gani ya fi samun karbuwa wurin wannan matasan younger voters nan? Na'am, dan wa Malam Khalil, ina ce ka ji ni. Amma ga young voters nan, wani candidate ne kake ga alama kamar sun fi wato align da shi? Na'am. Kamar Malam Khalil bai ji mu ba ko yana samu wani matsala. Kana tare da mu, Malam Khalil?
Eh, ina tare da ku, ina jin ka, ina ji.
To, na ce matasan da suka fito, wasu sun ce wani sun fito da yawa sun advantage wato Kwankwaso da kuma Peter Obi ko younger candidate. Abin da kake jin bakin wannan matasan nan, wani candidate ne kake gan kamar ya fi samun karbuwa a wurin matasan da ke cikin Kaduna? Na'am.
To gaskiya dai ba ma wanda wai nake ji ne ba, wanda in tabbatar ne kawai zan faɗa maka, saboda result ya sauka, ya fita ko ina, muna jin yanda ya fita. Within ward ɗin da na yi zaɓe na, yana da polling unit akalla guda 28, and then within that polling unit guda 28, ba na tunanin akwai a duka ba wani polling unit ɗin da ba Atiku Abubakar ba ne ya ci zaɓe.
Wow, sai sa a Atiku Abubakar yana outperform sauran candidate na daga inda ka je ka.
Gaskiya ya defend
Na'am. Ba mu misali, ba mu misali wani polling station ne cikin inda kake, a cikin wanda kake ga aka tabbatar Atiku Abubakar ya win.
To, kamar zan baka misali a polling unit na 001 a Ramin Kura Ward, Lere Local Government, Kaduna State.
Me faru na wa? How was the result? It was it close ko dai?
Atiku.
Muna ji.
Yes, zai za mu iya cewa close, but a within the ward din kuma akwai inda ma su kai kamar two times ma ya ninka, kamar Bola Ahmed Tinubu, tun da shine fi kawo zaɓoyi a bayan shi.
Okay, sa Bola Ahmed Tinubu zo second wurin nan. Shi ya zo second. Na'am.
Biyu ma gaskiya ya nika biyu ma, amma mu kamar wannan ward din ai, kamar wannan akwatin da zan baka, saboda shi ina a shine akwati na kuma na zo na wurin, so zan iya ce maka bambancin ba wani yawa ba ne, tunda yana Atiku na da 141, shi kuma yana da 80 something, 85, something like that. So kaga bambancin, difference, but difference is still good, but amma we can say ya ninka two times or something like that. But amma within the ward gaba ɗaya, kamar yadda faɗa maka, gaskiya this is what happened.
Shi Peter Obi, an ce wai yana ƙoƙari wasu wurare cikin kudun nan, amma kafin ka ci wannan kujera na presidency Nigeria, dole ba kudun kawai ba, ya kamata ka penetrate daga arewa, ka yi ƙoƙari. Ya performance Peter Obi wasu wuraren da yake kaje ka observe, ka visit, ya performance Peter Obi?
Gaskiya I have to say this, gaskiya performance, I don't know what is in the mind of our people gaskiya, amma Peter Obi gaskiya zaka iya samun wani vote ɗin, wani akwatin ma bai fi vote ɗaya ya samu ba, wani wajen kuma huɗu. Kamar wannan akwatin da baka misali figure ɗin shi, na san yana da, Peter Obi yana da four vote. Yes, yana da four vote, only four.
Sai Kwankwaso, wannan wurin na nawa shi ya samu wuri?
Eh, Kwankwaso yana da 22 a wannan wurin.
Wow, shi yasa Kwankwaso na outperform Peter Obi kenan daga inda ka je ka visit a cikin
Eh, daga inda na ya a inda nake da yaƙi, na san result ɗin shi, yaƙi na san result ɗin. Yeah.
Na'am. Wow, kuna ji wannan update on Cable FM daga Kaduna State, wato Malam Khalil, wato Muhammad Kabir Khalil shi ke tare da mu yake ba mu wannan update. Shi yasa yanzu ga da muke maganan ga an kulle polling stations nan duka, ko dai akwai inda har yanzu nan ana jefa kuriyan nan?
An riga an kulle ko ina, yanzu haka suna collection center suna haɗa ƙuri'u. To mu ma muna jira ne mu je sun ci sun gama, mu je mu ji menene aka samu gaba ɗaya na vote ɗin gaba ɗaya, mu a vote ɗin da muke kenan a nan Kaduna State.
Wasu wurare cikin Najeriya mun samu labari kamar an postponed, an ce an postponed election nan har zuwa gobe ranar Lahadi, za a ba su su zo su jejefa nasu kuri'u, domin kasancewa ba samu kayayyakin da za a yi abin aikin da shi da wuri ba. Daga Kaduna ka ji ire-ire wannan labarai? Wani abu haka ya faru daga Kaduna?
Gaskiya daga nan Kaduna gaskiya ban ji ko ɗaya ba, kuma within my local government ɗin da nake, tunda shine is very closest to me, gaskiya ban ji an kawo complaint a ko ina ba gaskiya. Dan inda akwai zan iya samun labari, saboda I have friends everywhere, kuma duk abin da ke faruwa mukan like mukan bi bincika mu ji menene dai haka da sauransu. Gaskiya if there is, I must know. So gaskiya within my local government, local government, ban ji an ce akwai wannan korafin ba gaskiya ko guda ɗaya, duka an yi zaɓe.
Now, menene the chances abinda ka je ka shaida so far, ka ce Atiku Abubakar yana win wato wannan polling stations da ka tafi nan, me kana gan kamar wannan abin ya spread across other part of Kaduna State, ko dai a wannan, is it like a state-wide support yake da shi ne, ko dai wannan wuraren da ka je na kake gan yana da ƙarfi?
Yes, to abin da zan so in fara faɗa maka shine wanda za mu yi amfani da shi zama mana analysis da zai nuna mana other wurare sun kai labari ko a'a, shine wannan ward da nake faɗa maka da polling unit da nake faɗa maka, tun daga kan zaɓen 2015 14 zuwa to date at 2019, duka ba a taɓa samun wanda take winning din wannan polling unit din in ba APC ba. Gaba ɗaya ward ɗin ma ba a taɓa samu tun daga 2014 har yanzu ba, har sai wannan zaɓen, ma'ana two election ɗin da suka faru baya, two previous election, duka ita APC ita take winning din ward ɗin gaba ɗaya. So I have to say this, and also zan iya ce maka ma muna da ɗan majalisa a garin da nake, kuma sannan a polling unit, hatta a polling unit ɗin shi ɗan majalisan da yake kada ƙuri'a ɗin, ɗan majalisan dokoki da yake wakiltar mu, to ɗan garin namu ne kuma ɗan ward ɗin namu ne, sannan kuma polling unit ɗin da yake kaɗawa, hatta a wannan polling unit ɗin Atiku ya ci zaɓe.
Ce sa da abin da ka witness kenan na.
Ni a nan Ismail Rabia. Yes.
Masha Allah. To at the end of the day, menene abin da kake gani zai faru across Nigeria bayan kare je wato a kidaya wannan kuri'un da aka jejefa? Kana gan Atiku Abubakar ko Peter Obi ko Kwankwaso ko Tinubu, wa kake gan kamar zai nasara in yau wato thinking?
So kamar yadda na yi election tun daga 2011 zuwa 2023 ɗin nan, na san election da wayo na da hankali na da komai aka yi shi, misali kenan. Analysis da zan iya samarwa tun da har shine kamar yadda nake gani a nan ward ɗina ba ta nan ward ɗina ba taɓa yin zaɓen da APC bai ta yi leading ba tun daga lokacin da APC ta fara zuwa yanzu, zuwa wancan election da aka gama ka before wannan. So wannan analysis da ya bani kuma wannan karan sai PDP ta wuce su, ma'ana shi Atiku Abubakar ya wuce APC din a wannan karan. To yana nuna mu cewa kusan ko ina ma haka zai iya faruwa, saboda gaskiya idan ka san yanayin mutanen da suke rayuwa a wannan ward din nawa da yanayin da suke son APC a baya da sauransu da kuma yanayin da ake wannan, to gaskiya ba za ka taɓa tsammanin cewa ma za su iya PDP ko za ta iya ci, to za ta ba da tazara mai yawa ba. Za ka iya cewa ko da za ta iya ci, sai dai a zo a yi kunnin doki. To gaskiya dai na faɗa maka an fi ƙarfin su ne ma an wuce su. To wannan analysis ne yake nuna mu cewa gaskiya ina ji a jiki na kusan ko ina ma to kusan abin da zai faru kenan, ballantana kuma gurin da dama PDP tana cinyewa. Kaga this is mean that gaskiya Atiku Abubakar zai ba da mamaki. Ba mu ce zai ci ba, amma dai muna tsammanin zai ba da mamaki kuma zai iya ci din.
An ya ci.
Ya nuna.
Ga tambaya ta ƙarshe, a wasu da yawa, including myself, mun predict kamar an je runoff second round. Kai kuma menene prediction ka kan wannan? Kana gan za a je wannan second round ko dai a'a, one of the candidates ya yi win shi outright?
For the second round, like, explain to me, sorry.
Eh, kana gan za ya tafi second round kenan ko dai a'a, Atiku ko Kwankwaso ko Tinubu ko Peter, cikin su da zai ci wannan election first round ne, ko a ganin ka an tafi second round nan? Prediction.
Gaskiya dole a cikin su, na tunanin duka a cikin su ko da zai iya cin zaɓe gaskiya. Analysis ɗin ya nuna gaskiya dole mutum ɗaya zai iya cin zaɓe without going second round gaskiya.
Second round. Haha, kai kuma naka prediction kenan. Malam Muhammadu Kabiru, wato Ibn Khalil daga Kaduna State, Nigeria.
Yes.
Eh, muna godiya ƙwarai Malam, wato again Muhammadu Kabiru Ibn Khalil. Godiya muke. Ba da jima ba mun zo mu check on you again in ka gather more wato update ne ka share with us here at Qibla FM. Muna maka godiya ƙwarai, muna hope ka enjoy your evening.
Bye.
Thank you. Salamu.
Okay, thank you so much. A huta lafiya.
Masha Allah. Kun ji idan wannan ya zo ya taimaka muna, yes, ya zo ya taimaka muna, ya yi bayani kuma good strong contribution ya ba mu Qibla FM. Mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Mun je mu leka kuma wani jihar kuma daban yanzu na ba da jima ba, right here on Qibla FM. Cisa ku stay tuned. Eh, muna ji jihar jihar bayan jiha za mu, domin Najeriya ne, babban kasa ne kuma tumbin giwa ne, yasa lungu-lungu suna da yawa. Mun jiji bakin wato wasu bayan Allah correspondents mu da yake abin da yake suna observe on the ground. Wow, at the end of the day INEC ta fito ta yi pronouncement ta gwada wanda ya ci wannan zaɓen nan, election 2023 presidential da kuma governors da sauransu. Mun keep updated. Until then, peace.